أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. يومنا 21 ko ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah 1445, daidai da 31, ma'ana yau ƙarshen wata kenan na March, shekara 2024 miladiya. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sake nuna mana wannan rana domin ci gaba da wannan karatu a wannan jami'i mai albarka. Muna roƙon Allah da abin da muke yi ya sa muna yi don shi kuma ya karɓa saboda manzon Allah. Wannan goma ta ƙarshe da muka shiga, muna roƙon Allah duk ibadodi da za mu yi a ciki Allah ya karɓa. Kan mu ci gaba da karatu, akwai tambaya da wani bawan Allah ya turo min kai tsaye, wanda yake cewa shi ba ɗan izala ba ne, kuma shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, sannan kuma shi ba ɗan shi'a ba ne. To amma yana son malam ya mishi ƙarin haske akan yadda ya kamata ya dosa, ko kuma yadda zai gane ina ne ya kamata ya je inda gaskiya take. To alhamdulillah, yana da wahala mutum ya ce shi baya izala, baya ɗariƙa, baya shi'a. Yana da wahala. Dole ko da ba ka yin ɗaya daga ciki, to zai zama ka fi kusanci da ɗaya daga ciki. Ko ka zama ka fi kusanci da shi'a, ko ka fi kusanci da ɗariƙa, ko ka fi kusanci da izala, wannan dole ne. Ba yanda za a yi a ce an samu mutum, in haka ne ka zama zaune gari banza kenan. Dole sai ka zama ka fi kusanci da wasu daga ciki. Ko dai ka fi kusa da izala, ko ka fi kusa da ɗariƙa, ko ka fi kusa da shi'a. Amma dai babban abin da zan ja hankalinka a nan shine, kamar yadda annabi ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, haram a bayyane take, halal a bayyane take, to ita ma gaskiya a bayyane take. Akwai ma'aunai guda uku da nake ganin zan iya baka, wanda su ne ma'aunin da zaka gane ina ne ya kamata ka tsaya. Mu ba za mu ce kowa ba a daidai yake ba sai mu kaɗai. A'a, mu abin da muke itikadi shine kowane mutum a cikin firkar da yake yana ijtihadi da ƙoƙarin ya samu dacewa ne. Dan ba wanda yake shiga wata ƙungiya ko wata ɗariƙa don ya shiga wuta haka kawai. Duk wanda ka gani yana laliban ya zai ya dace ne. To dan haka tunda ko haka ne, sai kai kowa kyakkyawan zato. To amma dai annabi ya ba mu ma'aunai. Ma'auni na farko da annabi ya bayar ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Annabi ya ce musulmin ƙwarai, musulmin kirki shine wanda musulmi suka kuɓuta daga harshensa da hannunsa. A wannan hadisin zaka gane cewa duk musulmin ƙwarai baya zagin kowa, baya aibata kowa, baya kafirta kowa, baya shirkantar da kowa, baya bid'antar da kowa. In dai musulmin ƙwarai ne, to annabi ya ce musulmi sun kuɓuta daga sharrin harshensa. Ba zai dinga gaya masa maganganun da zai zama yana wato cutar da su ba, ko yana gaya masa maganganu marasa daɗi ba. Sannan annabi ya ce kuma a kuɓuta, ya zama musulmi sun kuɓuta kuma daga hannunsa. Baya dukan kowa, baya ɗaukan makami ya ji wa kowa ciwo ko ya kashe kowa. Sannan baya ɗaukar kayan kowa da hannunsa.
Sannan baya taɓa abin da Allah ya hana shi ya taɓa da hannunsa. Tun daga kan zina, caca, da duk abin da zaka yi da hannunka, to Annabi ya ce musulmin ƙwarai sai ya zama haka. Kaga wannan ma'auni ne da ba ni na bayar ba, Annabi Muhammad ne bayar. Sai ma'auni na biyu, sai kuma musulmin ƙwarai, mutumin kirki, za ka same shi yana bin dokokin Allah, yana bin sunnar Manzon Allah. Akwai wani babban sufi, ina jin idan ban manta ba Abu Yazid al-Bastami ne, Allah ƙara masa yadda. Yake cewa idan ka ga mutum yana yawo a iska ko yana taka ruwa yana wucewa, ya ce kada ka ruɗu da shi, kaka ce a'a wani waliyi ne, ya ce rabu da shi. Fanzur kaifa huwa inda al'amr wan nahy, ka tsaya ka duba ya yake a wajen abin da Allah ya hana da wajen umarnin Allah. Duk mutum abin da zai maka ka ringa zaton waliyi ne, rabu da shi. Ka duba ka ga yaya yake wajen bin umarnin Allah da bin umarnin manzon Allah. Wannan shine ma'auni na biyu. In ka ga mutum yana bin Allah sau da kafa gwargwadon iko, ba sai mutum ba zai saba ba, dan annabawa ne kawai masumai. Amma mutum yana iya ƙoƙarin sa wajen bin umarnin Allah da barin abin da Allah ya hana. To wannan shi ma mataki ne na biyu da mutum zai iya gane ga inda gaskiya take, ga inda masu gaskiya suke. Mataki na uku na ƙarshe, amma wannan a fahimta ta ne fa, sai kuma ka auna yaya alaƙar mutum take da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda me? Sahabban manzon Allah gaba ɗaya suna gane mai ƙarfin imani ne ta hanyar sansa da ƙaunarsa da damuwarsa da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da yasa suka sallama wa Sayyidina Abubakar gaba ɗaya, duk sahabbai sun yadda Sayyidina Abubakar shine shugaba. Shi yasa da Annabi ya wafati ma suka yadda ya zama shine halifan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda sun yadda a Sayyidina Abubakar ya fi su tsananin soyayya da ƙaunar manzon Allah. Lokacin da aka je za a yi yaƙin Badar, kun san Annabi shine kwamandan kwamandoji. Bayan Annabi ya tsara ku ku tsaya a guri kaza, masu kibiya ku tsaya guri kaza, masu dawaki ku tsaya guri kaza, masu makamai ku tsaya guri kaza, masu itatuwa ku tsaya guri kaza. Bayan duk an gama tsarawa, to sai hankalin sahabbai ya dawo, to shi Annabi ina zai tsaya? Sai suka yi shawara ce to Annabi a yi mishi wata irin rumfa da zai zauna a wajen, yana ci gaba da ba da direction ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Suka ce to mun yarda za a yi mishi gurin da zai zauna, to wa za a sa shi kuma ya zama mai bashi kariya, mai gadinsa? To sahabbai gaba ɗaya suka yi ittifaki, suka ce Sayyidina Abubakar shine zai zama mai tsayawa ya gadin Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa? Suka ce saboda sun san in dai yana numfashi ba zai yarda a taɓa Annabi Muhammadu ba. Ina fata ana ganewa. To kaga kenan ashe ma'aunin sahabbai shine soyayyar manzon Allah. Abu na biyu, ɗauki Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya nemi auren ƴar Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda. Da ya nemi auren ta, Sayyidina Ali ya ce ya Umar, wannan yarinyar ina son haɗa ta da ɗan ɗan uwana Ja'far bin Abi Talib. Akwai ɗansa ina son haɗa su auren zumunta. Shi kuma Sayyidina Umar a lokacin ya tsufa, saboda mutumin da ya shekara 60 a ce yana neman yarinya ya shekara 10, aka ga za a iya cewa ya tsufa. To sai na Umar da ya matsa, sai ya ce wa sai na Ali, ce na ji Annabi ya ce kullu nasabin wa sababin yanqati wa yawmal qiyamati illa sababi wa nasabi. Yace duk wata sababa, duk wata nasaba da wani sanadi zai yanke ranar alkiyama, kai dan wane ne, jikan wane ne, duka zai yanke. Annabi ce nasaba ta ce kadai ba ta yankewa. Sai ce to ina son ya zama na haɗa nasaba da Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wannan zai nuna maka sabon manzon Allah suna damuwa da lamarin Annabi. To saka ma'auni na uku kenan, ka duba ka ga su wane ne suka fi damuwa da sha'anin Annabi. Wannan shi ma ma'auni ne. A idan wani ne, waye ya fi damuwa da sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kaga wannan ma ma'auni ne da ya kamata mu kula. Domin idan muka kula shine yanzu misali ko kai ne kake son wata yarinya zaka aura. Idan fa kana son ta, sai kaga idan ka je gidansu duk ƙannenta ma kana son su, ba haka ba ne? Har danginta, kai har magen gidan sai ka je ita ma in ta fito kana shashafa ta. Wai san da kake mata yana su ga duk abin da Yake a gidan. Da yaro zai taho ƙaninta da gudu da miya a hannunsa ya shafa ma a jikinka, sai ka ga ka shafe kana cewa ka wannan yaron kaza kaza, kana nuna saboda yana soyayya. Ko za ka laifin shi? Za ka dake shi? Ai ta karfanci. To idan har za ka so mace ya zama duk abin da ya dangance ta kana son shi, to yaya Annabi Muhammad?
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka idan kana son Annabi, duk abin da ya shafi Annabi sai ka ji kana son shi. Magana ka ce kana son Annabi amma ka ji ba ka ƙaunar jikokin Annabi, a wallahi ƙarya kake. Ba zan ce kana ƙin Annabi ba, amma da sauranka a san Annabi. Magana ka ce kana son Annabi amma ba ka son sabon Annabi, a kai ma da sauranka, ba za mu yadda ba. Magana ka ce kana son Annabi amma kana tunanin a cikin matan Annabi akwai wanda kake gani gani, da sauranka. Magana kana son Annabi amma ga wasu mutane su kuma masoya Annabi ne, kai kuma ka ji ba ka son su, a wala ƙarya kake. Ina fata ana ganewa. In kana son Annabi sai ka so shi duk abin da yake da alaƙa da shi. Sabon Annabi fa hatta abincin da Annabi yake so su shi ma son shi suke yi. Akwai Anas dan Malik, Allah ƙara masa da an ce kabewa ce baya sha, in ya ci kabewa ma amai yake. Amma da nan an kawo abinci sai ga Annabi ya ɗauki kabewa ya ci. Daga ranar sai ji ba abin da yake so irin kabewa, kuma in ya ci baya amai. Me ya kawo mishi haka? San da yake wa Annabi ne. To haka ne a taƙaice ina ganin wannan ma'aunai guda uku in ka riƙe su za ka gane su wane ne suke akan gaskiya, su wane ne a suke kan ba daidai ba. Sannan kuma wannan matakai guda uku in ka tsaya ka auna su, a kowane firka za ka iya samun wanda sun haɗa wannan sharaɗi. A ba cewa dole sai a ɗariƙa ko dole sai a Shi'a ko dole sai a Izala, a'a, duk inda ka ga mutumin da ya haɗa wannan sharaɗin, to ni dai ina masa kyakkyawan zaton wannan cikakken mumini ne, masoyin Annabi, wanda kuma ya kamata ka riƙe shi kai koyi da shi. Allah ya ba mu dacewa. To za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah, wallahu a'lam. Za mu tashi ala junaha ko?
Sai an gama.
Eh, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة.
Na'am.
ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير. To alhamdulillah, kamar yadda jiya muka yi ta bayani akan abin da ya shafi mu'amala ta aure da zamantakewa aure tsakanin namiji da mace, wanda dama mun faɗa cewa aure ibada ne, ibada kuma mai daraja mai girma. Shi yasa Allah ya bata kulawa, ya faɗi ƙa'idoji da dokoki da yadda za a zauna. Za mu ga Allah ya mana magana akan yadda za a yi auren, da in an yi saki ga yadda zai kasance, har ma Allah ya magana akan idan ma mutuwa mijin yayi ga yadda za a yi.
Wannan yana nuna mana aure ba abun wasa ba ne kamar yadda wasu suke ɗaukar shi abun wasa yanzu kuma suke shan wahala. Kuma kullum ina jan hankali, idan kana son ka ji daɗin aure kai namiji, to ka ɗauki aure a matsayin ibada. Haka ke ma mace, idan kina son ki ji daɗin aure, ki ɗauki aure a matsayin ibada. Amma daga ran da ka ɗauki aure a matsayin wani abu na jin daɗi ko nishaɗi ko holewa ko kuma wani nishaɗi kawai, to ka tabbatar za ka sha wahala aure kuma ba za ka ji daɗinsa ba. Amma daga ran da ka ɗauke shi ibada kamar yadda Allah ya tsara, to za ka bi shi daki-daki yadda yake, kuma duk wani ƙalubale da yake ciki za ka haƙura, sannan kuma za ka yi ƙoƙari wajen neman yardar Allah a cikinsa da kuma neman samun al'ummar manzon Allah su ƙaru kamar da annabi ya faɗa. To yau kuma za mu tashi akan maganar wato mutumin da ya saki matar shi bayan ya aure ta amma ba su tare ba, shi kuma mai hukuncinsa? Amma idan na ce tarewa, ba ina nufin bai kai ta gida ya tare da ita ba, a'a, ma'ana bai yi jima'i da ita ba. Na akwai wanda zai iya auren macen bai kai ta gida sun tare ba, amma ƙila sun je wani guri sun yi wani abu haka misali. To kaga ba wannan ake, ana magana akan wanda ya auri mace bai taɓa ta ba, bai yi jima'i da ita ba. To sai Allah ce la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa, babu laifi a gare ku in kun saki mata, ma lam tamassuhunna, mutuƙar ba ku shafe su ba, ma'ana ba ku yi jima'i da su ba, aw tafridu lahunna farida, ko kuma ba ku ba su sadakin su ba. Ina fata ana ganewa. Mutum ne ya auri mace, kafin ta tare bai kwanta da ita ba sai ya sake ta, ko kuma ya saki mace bai ba ta sadakinta ba, shi kuma sai ya sake ta. To wannan ya za a yi kenan? Ita ma za ta yi idda ko ba za ta yi idda ba? To za mu je abin da Allah zai faɗa. Sai Allah ya fara da maganar maslahar ita matar tukunna. Sai Allah ce wa matti'uhunna, ajiyar da ita daɗi, ma'ana a ba ta wani abu wanda za ta ji daɗi. Duk da cewa ka aure ta amma kuma baka shafe ta ba kuma ka sake ta, to abin da ya kamata shine ka yi ƙoƙari ka yi mata wani ihsani da za ta ji daɗi. To shine Allah ce alal musi'i qadruhu wa alal muqtiri qadruhu, wanda yake da wadata ya bata abin da yake daidai da wadatarsa. Ka ɗauki wata 'yan miliyan 1 ka bata, ka ce to ki yi haƙuri, ga wani 'yan miliyan 1 kya je ki yi wani auren misali, ko 500,000 ko wani abu mai kama da haka. Wa alal muqtiri qadruhu, wanda kuma ba shi da kuɗi da yawa, shi kuma sai ya bata gwargwadon abin da zai iya, a 20,000 ce, 30 ce, gwargwadon dai abin da zai iya, ba wai dole ba ne. Ana fata ana ganewa. Saboda haka sai Allah ce mata'an bil ma'ruf, wannan abu ne na jin daɗi wanda za ta ji daɗi da kyautatawa wanda shari'a ta tsara za a yi haka. Sai Allah ce haqqan alal muhsinina, wannan abu ne wanda yake haƙƙi akan wato ainihin a masu kyautatawa, ma'ana masu bin Allah. Abin da nake nufi da ba dole ba shine ma'ana ba dole ne sai ka ba ta sadakinta ba, ba kuma dole ne sai an ce ga wani gwargwadon abin da zaka bayar ba. Shi yasa Allah ya ce alal musi qadruhu wa alal muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf, wato wani abu ne da shari'a ta siffanta shi da zaka bayar dan ta ji daɗi, haƙƙin alal muhsini, wanda kuma yake haƙƙi ne da yake tabbata akan masu kyautatawa, ma'ana masu bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ci gaba da cewa wa in dallaqtumuhunna, idan kuma kuka sake su, min qabla an tamassuhunna, tun kafin ku shafe su ba ku taɓa su ba, wa qad faradtum lahunna faridatan, kuma gashi haƙiƙa ko riga kun ba su wannan sadakin nasu a hannunsu, amma kuma ku tarayya da su wajen saduwa ba. Sai Allah ce fa nisfu ma faradtumu, sadaka ta ci rabin abin da kuka ba su na sadaki. Ka ba ta sadaki ₦100,000, eh, to in an tashi za a dawo maka da dubu nawa? 50,000. 50,000 kuma shikenan sai ta riƙe a matsayin wani ɗan ihsani. Ina fata ana ganewa. Illa an yi afuna, sai dai idan matan ne suka yi afuwa, aw ya afuwan lazi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma wanda yake ƙulla auren, ma'ana wa huwa zawj, shine miji, ya zama ya ba mata gaba ɗaya, to nan shikenan babu komai.
Idan misali ka sake ta kuma bayan baka taɓa ta ba, to shari'a ta ce za ka ba ta rabin sadakinta. Kaga wannan shari'a ce ta ɗora maka wannan. To idan kuma kaga za ka yi ihsani ka bar mata gaba ɗaya, to wannan ma abu ne mai kyau. Saboda me? Shi Allah Tabaraka wa ta'ala kullum yana son masu kyautatawa. Sai Allah ce wa an ta'afu huwa aqrabu littaqwa. Mutum ya afuwa ɗin ya bar mata gaba ɗaya shi yafi kusa ga masu tsoron Allah. Wala tansawul fadla bainakum. Allah Tabaraka wa ta'ala ce kada ku mance da falala da irin soyayya da ta nuna maka, kai ma ka nuna mata. To wannan abin da ta yi maka na zaɓinka da ta yi a matsayin ta yarda da kai, ai wata falala ce. Kai ma da ka yadda za ka aure ta, shi ma wata falala ce. To kar ku manta wannan soyayya da wannan alaƙar da yadda da kuka da juna. Wannan abu ne mai kyau da ya kamata a dinga dubawa. Inna Allaha bima ta'maluna basir. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala yana gani kuma yana lura da duk abin da kuke aikatawa, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai muku sakayya da shi. Allah ba mu dacewa. Na'am.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Fa in khiftum farjalan aw rukbana idza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya mana bayani akan magana aure, idan mutum ya auri mace kuma ya sake ta ba tare da ya sadu da ita ba, to rabin sadaki za a ban mata, wannan haƙƙinta ne. Amma da za ka ban mata dukan, to Allah ya ce wannan abu ne mai kyau na ihsani. Haka kuma idan kuma ya zama za ka yi mata ihsani, to Allah Tabaraka wa ta'ala ce alal musi qadruhu wa alal muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf. Amma idan mutum ya auri mace kuma suka keɓanta da ita, ma'ana suka yi saduwa ta aure da ita, to abin da ya bata na sadaki ta riga ta cinye wannan sadaki, ba magana ta dawo mishi da wani abu. Ina fata ana ganewa. To sai Allah sai ya ciro daga magana aure sai kawo magana sallah. Me yasa? A nuna maka mahimmancin aure, saboda kowa ya san sallah ita ce imaduddin ko ginshiƙin addini. Man aqama ha faqad aqama ad-din wa man hadama ha faqad hadama ad-din, in ji manzon Allah. Duk wanda ya riƙe sallah ya kula da ita ya kiyaye ta, to ya kiyaye addini. Wanda kuma ya ƙi kulawa da sallah, to ya yi wasa da addini. To Allah yana son ya nuna maka mahimmancin aure, shi yasa sai ya sako maganar sallah a tsakani, da kuma aka yi maganar sallah kuma sai aka dawo aka ci gaba da magana akan aure. Ina fata ana ganewa. Allah ce hafizu ala salawati, ku kiyaye a bisa salloli guda biyar, ma'ana ku yi su akan lokacin su, ku ba da su kuma kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku yi su. Sai Allah ce was salatul wusta, da kuma salatul wusta.
Ma'ana sallah da take da mahimmanci, sallah da take da daraja. Ina fata ana ganewa. To shine malamai a nan suka ce ai salatul wusta ita ce wato sallar la'asar. Me yasa suka ce sallar la'asar? Sai suka ce saboda ita ce sallar da mala'ikun da suke dutin safe la'asar suke gama dutin su, mala'ikun da za su yi dutin dare kuma a lokacin za su karɓe su su ci gaba har zuwa kuma wata la'asar ɗin. Ina fata ana ganewa. To wasu malaman suka ce to wannan ita ce salatul wusta. Wasu kuma malaman suka ce a sallar asuba ce. Me ya hujjar su? Suka ce ita sallar asuba ita ce wadda ta raba tsakanin dare da rana. Ana gama sallar asuba to shikenan daga nan kuma gari zai waye a cigaba da harkoki. Sannan sallar asuba tana daga cikin salloli masu nauyi wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce asqatus salati asqalus salati ala almunafiqina salatul isha'i wa salatus subhi. Sallah da tafi nauyi a wajen munafikai shine sallar isha da sallar asuba. Wannan sallah guda biyu zamanin sahabbai in an ga mutum baya zuwan su to ana zargin wani ko dai munafiki ne. To wasu malaman suka ce sallar ainihin asuba ce. Wasu kuma suka ce sallar azhar ce. Me ya hujjar su? Saboda ita ce sallar da rana ta zo tsakiya, rana tana kaucewa ta yi zawali, za ka yi sallar azhar. Da haka wani ce salatul wusda domin ta zama wato sallah wata ke tsaka-tsaki. Ina fata ana ganewa. Wasu kuma suka ce a'a ba ita bace, sallar magariba ce. Me ya hujjar su? Saboda sun ce ita ce rana tana faɗuwa za a yi sallah, ita ma ta yi kama da sallar asuba, ta rabe tsakanin dare da rana. Wasu kuma suka ce a'a duk ba haka ba ne, sallar isha ce. Me hujjar su? Suka ce ita ce sallar da ana gamawa kuma kowa ya gama harkokinsa, an gama duk wata hayaniya, za a je a huta. Amma a taƙaice akwai wato ainihin hikima da Allah bai faɗi salatul wusta a cikin Alƙur'ani ƙarara ba. Allah yana son ka kiyaye sallolin duka ne kawai gaba ɗaya. Kamar yin Lailatul Qadr ne da Annabi ya ce ku kirdaji Lailatul Qadri a goman ƙarshe. Ai ba ce ma 1 ga wata ko 3 ga wata ko kawai an ce ma dai wutiri. To me Allah yake so ka yi shine daren gaba ɗaya ka raya shi don ya zama ka dace da wannan daren. Ina fata ana ganewa. Domin ka dace kai ibada a wannan daren to za ka samu ladan ibadar wata 80, wata 1000, shekara 80 da wani abu. Allah ya ba mu dacewa. Da haka nan ma sai Allah ya ɓoye bai bayyana ƙarara a Ƙur'ani sallah kaza ba ce. Na haka me ya kamata mu yi? Tunda Allah ya ce mana mu kiyaye salloli, musamman kuma salatul wusta, to sai mu kiyaye su duka. Daga cikin ma malamai akwai wanda suka ce salatul wusta ita ce sallar juma'a. Ina fata ana ganewa. Wasu kuma suka ce sallar idi. Ala ayi halin dai mu kiyaye sallah gaba ɗaya. Daga cikin kuma sufaye mu haƙiƙai, ka san su sufaye a cikin al'amuran su su ba ƙaulani. Eh, su sufaye suka faɗi magana ɗaya to kawai ita ce, inda ka je haka za ka same ta. Sai suka ce ita salatul wusuɗa sallah take tsaka-tsaki. An gane ko? To ita ce sallar asuba, ita ce sallar la'asar, ita ce azhar, ita ce magariba, ita ce isha. Kowace salatul wusuɗa ce. Sai suka ce abin da ake nufi da salatul wusuɗa shine wato sallar da za ka yi da zuciyarka. Zuciyarka a ina take? Tana ƙirjinka ko? Daga zuciyarka in kai ƙasa tana rabin jikinka, in kai sama tana rabin jikinka, in kai hagu tana rabin jikinka, in kai dama tana rabin jikinka. An gane? To sai zama sallar da za ka yi da zuciyarka ya zama ka miƙa lamarinka gaba ɗaya zuwa ga Allah, kamar da mai Ahlari yake faɗa. Wa za ta ila salati fa farji qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati maulaka allazi tusalli li wajhihi. Ba ka ya ce ba? In za ka yi sallah ka karkaɗe zuciyarka daga duniya da abin da yake cikinta. Ka shagala da ganawa da Ubangijinka wanda kake sallah don zatinsa. Ina fata ana ganewa. Ya zama gaba ɗaya kulliyarka ka tafi zuwa ga Allah. To wannan sallar da za ka yi da zuciyarka ita ce salatul wusta. Ma'ana in ka yi sallar azhar, magariba, isha wadda ka yi ta da zuciyarka da kulliyarka kamar yadda Annabi yake yi, sahabbai suke yi, suka koyar, ita ce salatul wusta. To kaga ka kula wannan magana ta sufayen nan tana da muhimmanci. Don haka wato sallah da zuciya shine babban abin da ake so.
Domin ai akwai aya ta Alqur'ani ma da Allah ya ce fawailul lil musallina allazina hum an salatihim mai sahuna. Azaba ta tabbata ga masu yin sallah. Su waye? Wanda suke yin sallah. Ina fata ana ganewa. To kaga wannan yana nuna mana cewa waccan magana cewa sallah da zuciya, ai sallah yanda annabi ya koyar, to wannan ita ce salatul wusta. Duk sallar da ke ta zama wusta. Allah ce wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya wato ku kula, kuna masu wato tsoron Allah a cikin sallah, kuna masu tsaida ibadar Allah, kuna masu biyayya wato ainihin a cikin sallolinku. Ina fata ana ganewa. A da kafin wannan aya ta sauka, idan ana sallah ana magana, sai a zo ana sallah an haɗa sahu, sai su ke dan matsa dan ana cikin an yi kabbara Allahu akbar Allahu akbar, ke dan gyara dan kara gaba, ana sallah ana hira. Ba wai hira haka ta duniya ba, a magana dai wata ba gagara ba, ba a hana ba. Amma da wannan aya ta sauka, to shine sai aka yi umarni, to daga yanzu ana sallah ba a magana, sai a yi shiru kawai har sai an gama. Idan kuma kai magana, to shikenan sallah ka ta ɓaci gaba ɗaya. Ina fata ana ganewa. To shine wasu malaman suka ce ai waƙila sakitina, ai abin da ake nufi shine ku yi sallah kuna masu yin shiru. Saboda hadisin Zaid bin Arqam ya ce kunna natakallamu fi salati hatta nazalat, mun kasance muna yin magana a cikin sallah har sai da wannan aya ta sauka, fa umirna bis sukuti, sai aka umarce mu da yin kawai. Wa nuhina anil kalami, aka hana mu yin magana a cikin sallah har a gama ta. Ina fata ana ganewa. Sai Allah ce fa in khiftum, idan kuna jin tsoro, ina fata ana ganewa, kaman ka zo kana tafiya a cikin daji, kana cikin tsoro, farjalan aw rukbanan, to zaka iya yin sallah ko da ƙafa kana tafiya ko kana kan abin hawa, amma da sharaɗin ka kalli alƙibla. Kana tafiya kawai sai ka ringa ishara haka, Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, Allahu akbar, kana tsaye kana cin tafiyarka kuma kana yin sallah, ko kuma kana kan abin hawa ka kan dokin ka kai sallah, amma da sharaɗi ya zama ka kalli alƙibla. Annabi sallama ya kasance yana yin sallah in ya kalli alƙibla, amma aka ce a sallar nafila wannan za ka iya yin nafila kana kan dabba ka duk inda ta kalla. To za mu iya cewa mu ma yanzu kana kan motar ka za ka iya yin sallah duk inda ka fuskanta in ta nafila ce. Shi sa ga idan ana jirgin sama ma za ga ana yin sallah, dan akwai kamar jirgin Saudi Airlines, za ga har su masallaci gare su ma a cikin jirgin. Daga baya sun yi wani ɗan guri za ka je kai alwala kai sallah sosai lafiya lau. Musamman ka taho nan za ka zo Najeriya, to kai tsaye dama ka san yamma kake yi, to ka san za ka kalli alƙibla, gabas za ka kalla. Haka in za ka tafi Saudiya ka san gabas kake, in za ka kalli alƙibla kawai sai kalli inda jirgin ya nufa. Ina fata ana ganewa. To Allah ce farjalan aw rukbana. Fa idza amintum, idan kuma kun samu aminci, kun samu nutsuwa daga wannan tsoron da ya hana ku tsayawa, ku nutsu, ku zauna, ku tsaya, ku yi alwala, ku samu guri nutsatse ku yi sallah, kun samu aminci yanzu, to sai Allah ce fadhkurullaha kama allamakum ma lam takun ta'lamu. To sai ku ambaci Allah, ma'ana ku yi sallah kenan, kamar da Allah ya sanar da ku abin da kuka kasance ba ku sani ba, na haƙoƙin sallah da farlanta da sunnoninta da duk abin da ya kamata ku yi akan sallah. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawo kuma yake magana akan maganan aure da kuma magana wanda suka mutu suka ban mata. Sai Allah ce wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, wanda suka mutu daga cikin ku kuma suka ban mata, wasiyatun li azwajihim, kuma suka yi wasiya wato ainihin ga ainihin matansu. Ma'ana mutum ne kafin ya mutu sai ya wasiya cewa in ya mutu matar shi a yi mata kaza, a yi mata kaza, na daga tufatarwa da ciyarwa da dukkanin abin da ya kamata. Sai Allah ce mata'an ilal hauli ko kuma mata'an ilal hauli ghayr ikhraj, wato za a jiyar da ita daɗi na ciyarwa da shayarwa da sutura da duk buƙatocinta tun daga mutuwan mijin har zuwa shekara ɗaya cikakkiya. An gane ko? Za a ci gaba da yi mata wannan. Fa in kharajna, idan sun fita da kansu, ba ku ne kuka fitar da su daga gidajensu ba, to fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf, babu laifi a gare ku a cikin abin da suka aikata a cikin lamarin kawunan su daga cikin kyautatawa na ainihin da shari'a ta sa su yi, kamar yin ado ko kuma yin duk wasu abubuwa da aka hana mai takaba ta yi, to wannan lokacin za su iya yi.
Ina fata ana ganewa. A nan wannan aya an shafe ta da maganar ayar gado. Domin wannan ana amfani da shi ne a da idan mutum ya kama rashin lafiya ga ko zai mutu, ko kuma a cikin yana lafiya lauma zai iya cewa to in ya mutu matar shi za a yi shekara ɗaya ana kula da ita, ana kaza, ana kaza, ana kaza, har abin ya zama kamar haka ake yi kawai gaba ɗaya. To amma da ayar gado ta sauka, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce a'a, ai idan wato mijin mace ya mutu, to kawai za ta zauna ne arba'ata ashhurin wa ashara, za ta yi wannan ta kaba wata 4 da kwana 10. Kaga wannan ayar ba magana ta. Domin na faɗa muku cewa akwai ayoyin da ana karanta su amma hukuncin su kuma an ɗauke shi ba a aiki da shi. Akwai kuma ayoyin da an shafe su amma hukuncin su kuma yana nan. To wannan suna daga cikin ayoyin da ana karanta su amma hukuncin su an ɗauke shi ba aiki da shi, saboda wancan ayar ta zo da take cewa arba'ata ashhurin wa ashara. Allah ya ce wallahu azizun, Allah mabuwaye ne a cikin mulkinsa, hakimin kuma sannan mai hikima ne a cikin dukkanin wato al'amuransa gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf hakan alal muttaqin. Ga waɗanda aka saka, ma'ana mata, to ana ba su wato wani abu na jin daɗi da kyautatawa gwargwadon ikon ka kai da ka sake ta. To wannan ne aka ce yana daga cikin abin da ake so shine idan mace an sake ta to ta zauna ta yi idda a gidanta. Sai dai idan ita ce kuma ta ƙi, to na kuma bayan da za ka da ita ba za ka zo ka kama ta da ƙarfin tsiya ba. Domin akwai matan da aka sake su aka ce ku zauna sai su fara faɗa da bala'i, inda kana so na ka kaza, kaga irin wannan dai. To kuma abin da ba a sani ba shine shari'a in ta ce ga yanda za a yi, to in aka bi to sai ga an samu yanda ake so. Allah ya ce haqqan alal muttaqin, wannan haƙƙi ne wanda Allah ya kaddara shi a bisa wayanda suke jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, irin yanda wannan ayoyi Allah ke magana akan su, to haka Allah ke bayyana muku ayoyinsa la'allakum ta'qilun, domin haƙiƙa idan kuka yi aiki da su kuma haƙiƙa za ku zama masu hankaltuwa, masu lura, masu ɗaukar izina a cikin abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nusar da mu a cikin Alƙur'ani. Allah ya ba mu dacewa. Na'am.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce alam tara ila allazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum inna Allaha lazu fadlin 'ala an-nas walakinna aktsara an-nas la yashkurun. Wa qatilu fi sabilillahi wa'lamu anna Allaha sami'un 'alim. Man dhal ladzi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya juyo yake magana akan wani abu da ya faru dangane da waɗansu mutane da suka taho, wanda malaman tafsiri sun yi saɓani akan adadin yawansu. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa humu ulufun, su dai dubbai ne. Idan aka ce dubbai, kaga sun haura 1,000, 2,000, gwargwadon dai abin da ya kama. To shi malamai suka ce a 4,000 ne, wasu kuma suka ce su 8,000, wasu ma suka ce su 10,000 ne, akwai wanda ma suka ce su 70,000 ne. Wayannan mutane Allah ce alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim. Allah sai ja hankalin manzon Allah, kamar da in zai ba shi labarin wani abu yakan jawo hankalin kai da kake saurare. Allah ce alam tara, baka gani ba ne ya manzon Allah, baka lura ba ne, Ilal ladzina kharaju min diyarihim, zuwa wa'annan da suka fita daga gidajensu, wa hum ulufun, wa'anda mutane ne dubunnai, su 4,000 ko 10,000 ko 30,000 ko 70,000. Me yasa suka fita? Aka ce hazaral mauti, jin tsoron mutuwa. An ce cikin Bani Isra'ila ne aka samu wato annoba. Wasu idan annoba ta zo za ka ga ana ta yawan mace-mace, ko yanzu idan annoba ta zo, amai da gudawa ko ciwon ciki ko wani abu, sai ta mace-mace. To su ma na abin da ya same su. Na haka sai suka ce me yakan me mafita tunda ana ta mutuwa, bari mu bar garin mu gaba ɗaya, mu bar garin mu gudu, mu bar garin da ake annoba. To shine suka fita dan gudun mutuwa. Faqala lahum Allah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to tunda kun gudu ne saboda kar ku mutu, to mutu ku mutu. Ina fata ana ganewa. Sa gaba ɗaya sai Allah ya kashe su. Bayan sun mutu, sun ma'ahayahu, sannan kuma sai Allah kuma ya tashe su ya raya su. An ce an tashe su, an wato ainihin raya su bayan kwana 8 da mutuwarsu. Kuma wannan an ce annabin da yake cikinsu ne shine ya addu'a dan Allah ya tashe su, ana kiran shi Hizqilu. Ina fata ana ganewa. Saboda haka da Allah ya tashe su, to shine sai Allah yake jan hankalinmu, yake gaya mana cewa inna Allah lazu fadlin ala nas, lalle Allah ma'abocin falala ne ga mutane, walakin aktharan nasi la yashkurun, sai dai mafi yawan mutane ba sa gode wa ni'imomin Allah da ya musu. A wannan aya idan muka kula, Allah ya nuna mana abubuwa guda biyu. Abu na farko, idan ana annoba to kaka ce zaka bar gari. Hadisi ma ya tabbata daga manzon Allah, an hana idan ana annoba ka bar garin da ake annoba. Sannan an hana idan ana annoba ka shiga garin da ake annoba. In baka shiga ba kaka shiga, in kana ciki kaka fita, ka ci gaba da addu'a, Allah shine mai karewa. Abu na biyu kuma, Allah ya nuna mana yadda yake tada matattu, yana kashewa kuma ya raya. Da haka wannan annabi da ke cikin su Hizqilu, to shi addu'a sai Allah ya raya su. Saboda sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya waiwayo yake magana kuma da mu'minai, saboda me? Ya kwadaitar da su akan muhimmancin jihadi. Sai ce wa qatilu fi sabilillah, ya ku mu'minai, ku fita ku yaƙi, ku yi jihadi saboda ɗaukaka kalmar Allah. Wa alamu, ku sani, anna Allah sami'un, haƙiƙa Allah mai ji ne li aqwalikum, ga maganganunku da kuke yi, alimin, sannan kuma masani ne dukkanin ayyukan da kuke aikatawa, sannan ya san buƙatunku, shine mai biya muku buƙatunku. Sai Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wane ne wanda zai ba wa Allah rance, ma'ana ya fidda dukiyarsa ya bayar saboda ɗaukaka kalmar Allah. Idan ka ba Allah rance qardan hasanan, wanda yake rance mai kyau, bi an yanfaqahu lillahi azza wa jalla, ka bayar da dukiyarka dan Allah, kuma an ɗibi kalbin ta cikin daɗin rai, ba tilasta maka aka yi ba, ba ƙwace aka yi ba, a'a, da daɗin rai ka ɗauka ka bayar. Sai Allah ce fa yudha'ifuhu lahu adhafan kasira, zai ninninka masa ninkin ba ninkin ba ninkin. Shi yasa wata aya Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Wa'inda suke ba dukiyarsu dan Allah wajen ɗaukaka addinin Allah, sai Allah ya ce kamar misali mutum ne ya ɗauki gero ƙwaya ɗaya sai ya shuka. In ya shuka sai ya fito da zangarniya guda bakwai. Zangarniya nan guda bakwai in ta girma sai ta fidda wato kowane wato tushe guda ɗaya sai fidda gero guda 100. Kaga me? Ka sa guda ɗaya ka samu guda nawa? 700. To sai Allah ce to kuma Allah yana ninninkawa yanda ya so. Ina fata ana ganewa. To Allah yana jan hankalinmu ne ya faɗaitar da mu akan jihadi. Sannan a nan yana nusar da mu akan jihadi ba wai dole sai ka ɗauki makami ka je ka fita ba, a'a, da dukiya ma za ka iya yin jihadi, ka ɗaukaka kalmar Allah, ka ɗaukaka addinin Allah. Ka gina masallaci jihadi ne, ka gina masallata jihadi ne. Akwai guraren da gina masallaci shi ne yake da muhimmanci, akwai guraren kuma da gina masallata shi ya fi muhimmanci, domin ba za a yi ka gina a ta gina masallaci masallata kuma suna cikin yunwa da wahala ba. Akwai masallacin da gina ta bai da amfani, saboda ka ba da kuɗin masallata su samu nutsuwa, su ci abinci, su sana'a, su komai, ya fi muhimmanci a wasu guraren. Da taƙaice dai Allah ya ce yana nan kalada ga duk wanda ya so, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ya ba Allah wannan rancen, kuma rance mai kyau cikin daɗin rai. Allah ce wallahu ya qabil, Allah Tabaraka wa ta'ala yana riƙe arziki ya hana wani, Wa yabsudu, sannan yana ba da arziki ga wani, ya bashi mai yawa, ba don komai ba, ba don yawa Allah wani abu na burga ba, ba don komai ya bashi ba, sai don ya jarraba shi ga shin zai aikin Allah da wani abin da ya bashi ko ba zai ba. Allah ce wa ilaihi turja'un, a gare shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala kowa da kowa yake komawa, kuma Allah zai mishi sakayya. Na'am.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟
Na'am.
قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد خرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم، والله عليم بالظالمين. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء، والله واسع عليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce alam tara ila al-mala'i min bani isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahu ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Qala hal asitum in kutiba alaykum al-qitalu alla tuqatilu? Qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Falamma kutiba alayhim al-qitalu tawallaw illa qalilan minhum, wallahu alimun bil-zalimin. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أن يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفيه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء، والله واسع عليم. Allah Tabaraka wa ta'ala ce alam tara ila mala'i, shin baka gani ba ne ya manzan Allah, ya kai mai saurare, baka duba ba ne ka gani ilal mala'i zuwa wasu jama'u. Al mala'u, in ka dace mala'u, manya manyan mutane, min bani Isra'ila, daga cikin mutanen bani Isra'ila, min ba'di Musa, bayan wafatin Annabi Musa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Iza qalu li nabiyyin lahu mub'as lana malikan nuqatil fi sabilillah. Yayin da suka gaya wa annabinsu, ma'ana annabin da yake cikin su a lokacin bayan wato wafatin Annabi Musa, to sai Allah ya samar da wani annabi kuma a cikin su, shine Shamuilu. Sai suka ce mishi ib'as lana malikan nuqatil fi sabilillah, ka tasan mana da wani wanda zai zama shugaba a cikinmu, ya zama za mu yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah. Ma'ana suna sha'awar yin jihadi kenan. Ƙala, sai wannan annabin sai ce musu hal asitum in kutiba alaikum alqitalu alla tuqatilu, wato bana so ya zama na tashi wani daga cikin ku don ku yaƙi kuma ya zama kun ƙi yin yaƙin. Ina fata ana ganewa, tunda Annabi Musa ai sun mishi irin wannan lokacin da za su shiga ga Baitul Muqaddis, ai an ce inna fiha qauman jabbarin, haka suka ce. Suka ce wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, fa in yakhruju minha fa inna dakhiluna. Bayan an taho za a je a yaƙin, sai da aka zo za a shiga gurin yaƙin, Suka ce su dai a cikin garin fa akwai wasu manyan mutane jabberai, mutuka kuma suna garin ba za mu shiga ba, amma in sun fita daga garin to za mu shiga mu je mu yaƙi. A ƙarshe dai me suka ga Annabi Musa? Suka ce kai Musa, ba fa za mu yaƙin nan ba, izhab anta wa rabbuka faqatila, ka tafi da kai da ubangijin naka ku yaƙi, inna hahuna qa'iduna, muna nan ba inda za mu ci. Bani Isra'ila ke dama su ba su da kirki. To a nan sai shi wannan annabi na wannan lokacin Shamuilu sai ce musu ba na son ya zama an tashi wani ya zama shine zai jagorance ku a yaƙin kuma ku ƙi yin yaƙin. Ƙalu, sai suka ce wa malana Allah nuqatila fi sabilillahi, me zai hana mu fita mai yaƙi dan ɗaukar kalmar Allah? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, bayan mun riga mun fito daga gidajenmu da 'ya'yanmu gaba ɗaya. Za ka mun riga tunda mun riga mun taho, ai ba wani abu da zai hana mu yin yaƙi. Ina fata an fahimta. Falamma kutiba alaihim alqitalu, to shikenan sai aka ce to shikenan an wajabta muku, shikenan yanzu a je a yi yaƙin. To ai kwa abin da ake zato shine ya faru. Sai Allah ce tawallau, sai suka juya baya, illa qalilan minhum, sai kaɗan ne daga cikin su, wanda kissa za ta zo a gaba, wanda Allah ya musu jarrabawa da ƙishirwa da rashin ruwa, aka ce kuma kasa sha wannan ruwan, sai dai wanda zai sha kan fada ɗaya. A ƙarshe suka ringa ɗaɗɗakar ruwan suna sha, waɗanda suka sha gwargwadon yadda aka yi musu umarni to su ne illa qalilan minhum ɗin nan. Allah ce wallahu alimun bi zalimin, hakika Allah masani ne da azzalimai, kuma zai musu sakayya ta zaluncin da suka yi. Allah ce wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin nan nasu ya ce da su, to inna Allaha qad ba'asa lakum taluta malika. To tunda dai kun nemi a tashi wani a cikin ku wanda zai zama shine zai zama jagoran ku ku yaƙi, ko kuka nema da kanku, ko kuka nema da kanku, to inna Allaha qad ba'asa lakum taluta malika, to Allah ya aiko muku Taluta a cikin ku yake, to shine zai zama wato wannan sarkin wanda zai zama jagora akan yaƙin da za ku je ku yi. To kuma yaƙin akwai wani babban arne kafiri wanda ake kira Jaluta, wanda yake mai ƙarfin runduna, to shine kuma za a yi yaƙin da shi. To sai Allah sai ya tayar da Ɗalutu a cikin ku ya zama shine sarkin ku, shine shugaban ku, jagoran ku akan wannan yaƙin. Qalu, sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta yaya zai zama mulki a gare shi akan mu, wa nahnu ahaqu bil mulki minhu, ai mu ne muka fi cancanta da mulki daga gare shi, domin shi ba ɗan sarauta ba ne, shi ba mai kuɗi ba ne, dan haka mu kuma akwai 'yan sarauta a cikin mu, akwai masu kuɗi, don haka mu ya kamata a ba mulki ba Ɗaluta ba. Kaga kenan ashe da suka nemi a ba su mulkin a tashi wani sarki a cikinsu, dama suna son ne a tasa a cikinsu, ba wai suna nufin wanda Allah yake so ya tasa ba. Ina fata ana ganewa. Kun san ko a yanzu da yawa akwai wanda zaka ga ya ce a kafa ƙungiya ko a kafa wani abu na jama'a, amma ina fata ana ganewa. Sannan ya halatta ka nemi shugabanci a inda kasancewa lalle lalle wannan abin za ka iya yi, kuma ka duba ka ga ba wanda zai iya yi kamar kai. Ina fata ana ganewa. Amma in ba haka ba, gaba ɗaya shugabanci nauyi ne, wahala ne, kuma ba a san shi. To amma nan su da aka ce suka nema a sa musu shugaba, aka sa musu, suka ce anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahqqu bil mulki mu muka fi cancanta da mulki da gare shi, walan yu'ta sa'atan min al mal, sannan ba shi da kuɗi, shi ko mulki sai da kuɗi. Qala annabi lahum, sai wannan annabin nasu sai ce musu inna Allaha astafahu alaikum, to Allah dai ya riga ya zaɓe shi a gare ku, kuma shine mai mulkin ku, shine shugaban ku, ko kuna so ko ba kwa so. Wa zadahu basdatan, sannan Allah ya ƙara mishi yalwa wajen ilimi, fil ilmi wal jism, Allah ya bashi ilimi, sannan kuma Allah ya bashi ƙarfin jiki da kuma iya ɗaukar nauye-nauyen shugabanci. Kusan shugabanci abu ne mai wahala, dole sai da ilimin sanin shugabancin, ba wai ilimi wannan za ka karanta a takarda ba, a shi ilimi na sanin shugabanci wani abu ne daban. Na za a iya ba mutum shugaba bai san komai a ilimi ba, amma ina da ilimin shugabancin kuma sai abin da mai ilimin ba zai iya yi ba. Ina fata ana ganewa. To sai Allah ce wallahu yuti mulkahu man yasha, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba da mulkin sa ga wanda ya so bayarwa gare shi. Wallahu wasi'un, Allah mai yalwaci ne na falalarsa, alimun, sannan masani ne ga duk wanda ya cancanta ya bashi wani abu, ko na mulki ko ma na koma menene. Allah ya ba mu dacewa. Sai Allah ya ce ni Lokaci.
Lokaci.
To, alhamdulillahi, za mu tsaya a nan. To shi wannan Ɗaluta, kamar yadda aka sani, yana daga cikin mutane guda huɗu da Allah ya ambace su a cikin Alƙur'ani, wanda kuma ba annabawa ba ne. Domin akwai waɗansu bayan Allah da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani wanda suke ba annabawa ba ne, amma Allah ya ambace su a cikin Alƙur'ani don girmama su da kuma faɗan wasu gudunmawa da suka bayar. To shine malamai suka ambaci Ɗalutu yana ciki, suka ce akwai Uzairu, akwai Tubba'u, akwai Imranu, akwai Zulƙarnaini, akwai Luqmanu. Sai shi kuma Ɗalutun yana daga cikin mutanen kirki mutum shida da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani. Sannan akwai kuma mutanen banza da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, su ma za ka ga ga su nan, akwai Musa Samiri, akwai Ƙaruna, akwai Azaru, akwai Hamanu, akwai Jalutu. To duka waɗannan su ma mutane ne wanda Allah tabaraka ta'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani, wanda kuma mutanen kawai ne. Akwai irin su Fir'auna, kaga duka mutane wanda yake ba su da kirki. Sannan Allah ya ambaci wasu gumaka ma a cikin Alƙur'ani, irin su Ya'uqa, Yahusa, Nasara da ire-iren su. To haka Allah tabaraka wa ta'ala yake ikon sa. Muna fata Allah ya ba mu dacewa. Za mu tsaya a nan. Kashi akwai tambaya ko?
Na'am.
To bismillah.
Na'am. Mai tambaya ta farko take cewa, dan Allah malam, tana hadda Alƙur'ani, aƙalla ta yi wajen izu 20, to tana buƙatar haddata ta ta zauna, sannan ba ta buƙatar ta zube haka. To shine take neman taimako na addu'a ko kuma wasu magunguna da ake yi don shi kanshi zaman haddar.
To alhamdulillah, shi Alƙur'ani kamar yadda aka sani, hadda shi tana da muhimmanci sosai, musamman irin yadda manzo Allah ya faɗi falala ta mahaddacin Alƙur'ani. Hatta a cikin Alƙur'ani akwai ayar ma da ya rantsuwa da mahaddata Alƙur'ani masu karanta shi, Allah sai fattaliya ce zikira. Sannan manzo Allah sallama a hadisi ya faɗa, ya ce idan mutum ya haddace Alƙur'ani, ranar alkiyama za a kira mahaifinsa da mahaifiyarsa a filin tashin alkiyama, a girmama su da wani rawani na kambi na girma na sarauta, a nuna su a ce wa'annan su ne wani ɗan ya haddace Alƙur'ani. Amma manzo Allah ya to me kake zato shi ko mahaddacin Alƙur'anin zai samu na falala? To kaga kenan a ce abu ne mai daraja a samu hadda Alƙur'ani. Dangane da tambayar ta kuma akan ya za ta yi, to shi Alƙur'ani abin da yake so na farko dai naci. In dai kana son Qur'ani ya zauna, to sai ka yi naci, sai ka hana idan ka bacci. Duk wanda yake hadda Qur'ani ya sani. Shi yasa za ga mafi yawanci a makarantu na tsangayu, wanda nan ne inda ake dukan karatu sosai, za ka ga karatun da suke da gaske ake, ba da wasa ba. In dai kana son kuma karatun ya zauna, to dole sai ka irin wannan. Musamman akwai lokuta da suke sa idan ka yi su karatun ya zauna sosai. Misali, karatu kafin sallar asuba, shine muke cewa da dare, ka tashi ƙarfe 3 dare kai ta kwamawa. Karatu tsakanin magariba da isha yana zama sosai. Karatu bayan sallar asuba zuwa wayewar gari. Wannan lokuta guda uku suna da tsada ga mahaddata Alƙur'ani sosai. Lallai mutum ya riƙe su ana samu. Sannan abu na biyu, kamar da malamai suke gaya mana, mafi yawancin Qur'ani to sai kuma ka haɗa da addu'a. Domin wani za ga ya fara tilawa ta zubi, wani sai ya yi nisa, wani kuma in yana yi gaba tana warwarewa. To akwai abubuwa da yawa da ake yi dangane da wannan. Na faɗa kwanakin baya, amma yanzu ma zan ƙara faɗa. Akwai abin da yake na karatun ne, mutum ya ringa samun karatun sosai yana samun sauƙi. Shine wa laqad yassarna alqur'ana lizikr da ake karantawa ko kuma rubutawa kafa 30 ranar Alhamis. Ran Juma'a kafin a karya, a wanke rubutun, a sa zuma a karya da shi. Wa laqad yassarna alqur'ana lizikr. Duk mutumin da yake neman hadda Qur'ani, in dai yana yin wannan, to insha Allah zai samu sauƙi wajen hadda. To sai idan hadda ta samu kuma, akwai abin da ake kira kafin tilawa. To kafin tilawa za ga kowane malami da irin nasa. Dan mu a yanayin tsangayu da muka yi zama da su a irin su Maiduguri da irin Badawai, ka shiga daji, irin su Potiskum, irin su Lanzai, irin su Gamawa, gurare da muka zazzauna a wancan lokacin, za ka ga akwai asirarai da malamai suke da shi, Wanda sai ga malami ya baka wani sirrin da a shekara ɗaya sai ka haddace Alƙur'ani. Za ka ba zai yiwu ba, kuma yana yiwuwa. Saboda falala ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan mu ya faru a gaban mu. Akwai wani bawan Allah da ya kai ɗansa wajen wani malamin mu, Allah ya gafarta masa, a Maiduguri. Ya masa hidima sosai malam. Ya kira ɗan ya ce idan ya rasu to ya ware mishi naira miliyan 6 a lokacin, bana mantawa, wannan abin ya faru 96. Ya ce naira miliyan 6 na ware, ko na mutu ba sa cikin gado, amma sharaɗi in ka haddace Ƙur'ani. Ya ɗauki naira miliyan 1 ya ba wannan malamin. Ya ce wannan kai kuma ina son malam duk abin da ya kamata a yi wa wannan yaron a yi mishi don ya samu karatu. Sannan ya sai gida a garin a Maiduguri. Har yanzu gidan da kaje ka ce gidan wane, an san gidan. Ya ce wannan don yaron ya samu gurin zama da sauran almajirai, kuma ya danka gidan kyauta ga malam. To wannan bawan Allah da ya zo, malamin ya ɗauko wasu abubuwa ya bashi na rubutuka da sauran abubuwa. Wallahi abin mamaki, a cikin shekara ɗaya ya haddace Alƙur'ani. Kuma hadda mai kyau, lafiyayya. Eh, saboda akwai asiri na karatu sosai, wanda kaji ya ce babu to ka rabu da shi, bai da rabo a wannan harkar ne. To amma dangane da abin da za a iya bayarwa shine akwai wato wannan ayar, wa allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. To wannan aya ana isti'malin ta wajen kafin tilawa. Yanda ake yin da shine, idan misali kana da tilawa ta izifi 10, to abu na farko ka tabbatar wannan izifi 10 yana nan lafiya lau garau. Ina fata ana ganewa. To sai ka ɗauki izifi ɗaya ko biyu ko uku, gwargwadon abin da za ka iya, da daddare sai ka yi tilawa wannan gurin. In kai tilawa wannan gurin ka tabbatar ka biya, ka biya, ka biya, ya zauna daram. To wannan ayar idan gari ya waye da asuba sai ka nemi alƙalami, sai ka rubuta ta wa Allah maka malam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. Sai ka rubuta ta adadin ayoyin wannan karatun da kai na jiya. An gane abin da ke nufi? Misali idan izifi ɗaya ne, sai ka ƙirga wannan izifin aya nawa ce a cikinsa. To sai ka rubuta adadin wannan ayoyin. In ka rubuta da asuba sai ka wanke ka sha, amma da ruwan ƙanzo ake wanke rubutun, sai a sha. To insha Allah wannan izifin ka gama da shi. Sai gobe sai ka ɗauka izifi na gaba, shi ma ka yi mishi haka. To ana yin wannan. In kuma za ka iya izifi 10 sai ka ƙirga wannan adadin ayoyin gaba ɗaya. Wannan kafin tilawa ne. Ma'ana kafin tilawa wanda tilawar za ta zauna. Da akwai wanda zai yi tilawa kuma sai ta zube. Kun ga ba daɗi irin wannan. Wanda shine a taƙaice, wallahu a'lam.
Sai tambaya ta biyu take cewa mahaifiyarta ce take fama da ciwon ƙafa, dan Allah ko za a taimaka mata da wani magani?
To ai da Malam Yahaya yana nan. Wannan fagen su ne. Da ma dai ala ayi halin dai ita alqur'ani, khuz min alqur'ani ma shi ita lima shi ita. Shi alqur'ani yana waraka ga komai. Duk abin da ya dame ka, in dai ka ɗauki qur'ani da Allah zai warkar da kai da shi. Da yawa abin da yake ba mu matsala wani lokacin shine rashin cikakken imani da alqur'ani. Sannan kuma Allah ya jarabce mu mun shiga wani zamani da mutane suke inkarin Qur'ani. Wani ma ce shan rubutu ba kyau, wani ce laya ba kyau, wani duk da irin wannan abubuwan da kowa ya sani. Wata jarabawa ce da Allah ya mana wanda a shekarun baya ba a san da su ba. Amma ala ayyi halin kowace irin larura ce take damun mutum, akwai ayatul shifa. Suna nan wa yashi zuwa qawmin wa idza ma huwa yashfin. In na samu dama zan iya fitar da su sai in bayar. To lalle wannan ayoyin idan ana rubuta su ko ana tofawa a ciwo kowane iri ne, to insha Allah Allah zai warkar da mutum. Wannan abu ne wanda an yi shi ba adadi. Akwai kuma ayatul hibzi, akwai su dai da yawa. Yanzu misali kamar a wannan littafin akwai wannan ayoyin gaba ɗaya, akwai ayatul hibzi a ciki, akwai ayatul shifa a ciki, akwai abubuwa da yawa da ya kunsa. An gane ko? To ayatul hibzin nan suna da wani hususiya wanda na karanta kissa ta wani bawan Allah a can shekaru kamar 1000 da suka wuce. Wata ran 'yan daba suka tare shi hanya, suka dinga saran shi da takubba, amma jikin shi ko kaɗan bai samu ciwo ba. Da shi bayan ya kuɓuta ya tsira, sai wasu suka same shi suke cewa, "A dama kai ɗan tauri ne?" Sai ce a'a, bai taɓa shan wani abu na maganin wuƙa ba. Sai aka ce to me sirrin? Sai ce kullum ta Allah sai ya karanta ayatul hifz. Sune irin wa hifzan min kulli shaytanin mari wala yudu hifzuhuma. An gane irin fallahu khairun hifza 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 na Qur'ani ɗin nan. To shi yake karantawa. To in kana yin waɗannan, Don Allah da duk masifar da zaka shiga sai Allah ya kuɓutar da kai. Duk bala'in da zaka shiga idan kana karantawa a gida, akwai mutumin da ya lazimci wannan a gidansa. Wallahi aka ce barayi ne suke son su haura gidan, idan suka zo sai su nemi gidan su rasa. Ina fata ana ganewa. Ka san mu mun yarda da Qur'ani fa. Wani yanzu an faɗa sai ya ji shi ba zai, hankalinsa bai ɗauka ba. Mu kuma hankalin ya riga ya ɗauka. Duk abin da aka ce Qur'ani ne, a mu wallahi mun yarda. To saka ayatul hifz su ma suna da muhimmanci a riƙe su. Ayatul shifa kuma duk abin da yake na wani ciwo ne in ka riƙe su kana yi, wallahi an gama. Akwai mutumin da cutar AIDS ce ta kama shi a Gombe, an tabbatar AIDS ce, an mishi gwaji, su biyu ne, direbobi ne. Wannan bana mantawa. An ji an yi gwaji kuma kun san ka'ida ta an ce ba a warkewa ko kabari salamu alaikum. Wallahi sai ya samu malam ya ce gashi gashi, sai ce to abin da ke so kai kawai ka ɗauki Qur'ani kai kai. Yasa aka dinga rubuta musu Qur'ani yana sha, ana rubuta yana sha. Shi ɗayan ya ci gaba da shan maganin asibiti, ƙarshe ya rasu. Amma wallahi wannan ƙarshe bai fi shekara ɗaya ba da aka je aka gwada gwajin asibiti aka tara babu cuta. Ba an ce ba ta da magani ba? To ƙarya ne. Wallahi mun san duk wata cuta tana da magani, sai dai Allah ya koya maganin dan ya zama mutane, ya zama gargaɗi ko wa'azi a gare su. Sannan mu mun imani Qur'ani waraka ne. Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimin illa khasara. Kuma warakar ta magani na fili da na ɓoye. Maganin fili duk ciwon da yake damun ka in ka sa Qur'ani za ka samu waraka. Me yasa da ba asibiti? Ai da duk abin da ake gidan arama ake tafiya. Ba haka ba ne? Idan ana naƙuda a ce malam yi rubutu. Idan ana ciwon ciki malam rubuta ya sa ma lalabi safi baɗan ila mai ba a suna. Idan ana ciwon kai malam kaza na damuna a rubuta ma a ce ga laya kaza. Ba haka ake yi ba? Amma tun da aka tattara aka watsar. To sai Allah shi ma ya dama inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru Ma bi anfusihim.
ma bi anfusihim.
Da haka muna roƙon Allah ya bata lafiya, amma ta nemi ayatul shifa. Eh, in ban manta ba gobe zan rubuto insha Allah za su ba da ma'ana sosai. Allah ya ba mu dacewa. Allahu a'lam.
Sai wannan ta ce ka a karanta a masallaci.
To alhamdulillah muna roƙon Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya biya buƙatun mu. Allah ya karɓi addu'o'in mu da ibadojin mu. Allah ya sa mana daga cikin bayansa da yake ‘yantawa. Allah ya tsare mana imanin mu. Allah ya tsare mana mutuncin mu. Allah ya tsare mana addinin mu. Albarkan manzon Allah. Wasu abubuwan da ake faɗa mun da falala ta azumi ba za a faɗe su ba. Amma falala ta azumi sai ga mutum ya samu abin da baya zato. To kuma shi ba wani abu da zaka bata dama na al'umma manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma babban abin da yake ba mu matsala shine rashin imani. Ni abin da ya fi damuna shine rashin yadda. An jefa mutane rashin yadda. Da sai mutane za su yarda da Qur'ani, wallahi da sun huta duk abin da ya taso da ka ɗauki Qur'ani ka gama. Muna ji muna gani a satin nan wani ya ce wai kai gida ka sa a karanta Qur'ani ba shi da amfani. Kaga wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya ba mu dacewa. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Akwai malam sa daga shi nan bawan Allah ya ta fama da kafa. To Allah muna tawassuli da wannan zama da muka yi, Allah ka ba shi lafiya.
Amin.
Allah ka yaye mishi wannan ciwo.
Amin.
Allah ka warkar da shi.
Amin.
Da sauran dukkan al'ummar musulmi kowa da abin da ke damun shi Allah ya mishi magani.
Amin.
Akwai ɗan uwan da aka kama ɗan uwansu aka kidnapping wajen sati 2 shiru, to muna roƙon Allah ya kuɓutar da su.
Amin.
Ko kuma Allah ya tsare mu albarkan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai ƴan mata da zaurawa da suke neman aure, Allah ka ba su mazaje na gari.
Amin.
Albarka sai na Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai samari da kuma maza ma da suke neman ƙarin aure, Allah ka ba su mataye na gari.
Amin.
Allah ka hore wa kowa abin da zai yi.
Amin.
Fatar salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim.
Allahumma salli ala
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما